'Yan uwa waɗanda suke fama da matsala ta weak erection, waɗanda suke da rauni na mazakuta, waɗanda gabansu baya iya miƙewa ya tsaya ya yi ƙarfi, ko kuma wanda gabansu idan ya tashi minti kaɗan sai ya koma ya kwanta, ba zai iya tsaya na wani lokaci ba. To in Allah yadda wannan fa'ida ita ta dace mutum ya haɗa ya yi amfani da ita domin samun waraka da lafiya da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na faɗa a gabatarwa, dukkan wani ɗa namiji da yake fama da rauni, rashin ƙarfi na mazakuta, in Allah yadda, in ma matsalarka diabetes ne ya jawo maka gaban naka baya iya miƙewa ya ƙarfi, ko kuma ƙarancin sha'awa, ko kuma matsala ce ta hawan jini ta jawo maka wannan matsala taka, ko matsala ta infection ta jawo maka wannan matsala taka, in Allah ya yarda wannan fa'ida ita kaɗai ka haɗa ta ka riƙa amfani da ita, za ka samu waraka kuma za ka samu biyan buƙata cikin ƙanƙanin lokaci da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan fa'ida, kamar yadda muka saba kawo muku fa'idoji, fa'ida ce mai sauƙi ba tare da shan wahala ba. Mutum a duk inda yake, in Allah yadda zai iya haɗa ta ya yi amfani da ita. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, za a samo kanumfari. Abu na biyu, za a samo girfa. Sannan abu na uku, za a samo citta busasshiya. Yanda za a haɗa shi ne, za a samo garin kanumfari babban cokali guda 2, za a samo itace, icen za a samo, kar a nemo garin, a nemo icen girfa, sai a samo shi a kakkarya shi ‘yan ƙanana, a ɗebi kamar cokali ɗaya. Sannan a samo citta busasshiya guda ɗaya, sai a haɗe su guri ɗaya, a dake sosai, a tankaɗe. Bayan an dake, ya zama ya zama fauda sosai, sai mutum ya riƙa ɗiban rabin teaspoon, cokali ƙarami, teaspoon, sai a ɗebe shi, ko kuma a ɗebi 1/4 na babban cokali wanda muke cin abinci da shi ga waɗanda ba su da teaspoon, sai a riƙa zubawa a cikin nono ko a madara ta ruwa, ko mutum ya zuba a ruwan shayi ya sha. Wannan za a riƙa shansa awa 2 kafin a kusanci iyali. Sannan ga waɗanda suke da diabetes, musamman type 2, su yi amfani da wannan fa'ida na tsawon sati 2. Waɗanda suke da hawan jini su yi amfani da ita kamar sati 1. Idan mutum yana da sanyi shi ma ya yi amfani da shi tsawon sati 2. Insha Allahu mutum in yi amfani da shi kamar yadda muka yi bayani, zai samu sakamako mai kyau cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Domin kasancewa da shirye-shiryenmu kai tsaye, za ku iya ziyartar mu a shafinmu na www.maijalalaini.com domin karanta bayanai akan cututtuka da yadda za a haɗa magunguna domin magance waɗannan cututtuka. Waɗanda suke son kasancewa cikin group namu mai albarka, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara, zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.